Na ta miƙe ta bar Haisam a zaune yana jan carbi, ta fita ta sauka ƙasa ta shiga kicin, buta ruwan zafi ta jona ta cika da flax, ta sa ƙwai da yawa, ta soya waina masu kaurin gaske ta zuba a faranti, ta ɗebo ta hau sama a kwance a kan gado ta ga Haisam ya fara bacci, ta buɗe ƙofar. Buɗe ƙofar ne ya tashe shi, ya duba a ɗago ido ya dube ta, ya murmushi ya ce, "Dama kicin kika shiga da safen nan?" Ta yi dariya ta zo ta ajiye farantin mai ɗauke da plate ɗin wainar ƙwai da flask na ruwan zafi. Ta sake fita falo ta ɗauko wani faranti mai ɗauke da kofuna biyu da cokula ƙanana guda da madara da sukari da milo, ta zo ta ajiye kusa da farantin farko. Ta ƙaraso wajen gadon inda Haisam ke kwance, ta durƙusa har ƙasa. Cikin sanyin murya ta gaishe shi. Ya makale murya yana kwaikwayon maganar ta ya amsa, su duka suka tuntsire da dariya. Suka tuntsire da dariya. Haisam ya tashi zaune ya zuro ƙafafuwansa ƙasa daga kan gado, juyo yana kallon ta. Take ya jawo ta jikinsa ya ce, "Hanna, yanzu na fi ƙarfin gaisuwan ina kwana a wajenki. Batun ina kwana yaya ya wuce. Kin san irin gaisuwan da zaki ringa min yanzu?" Hanna ta girgiza kai ta ce, "Ban sani ba." Ya ce, "Duk sanda zaki gaishe ni, idan ni da ke ne, sai ki zo ki tsotsi bakina, ki raɗa min a kunne na, gaisuwar kenan. Idan kuma da mutane a wajen, ki miƙa min hannu mu gaisa, irin gaisuwan da za ki rinƙa yi min kenan. Haka zalika ita ma yayanki Ramlat, ki miƙa mata hannu ku yi musabaha sannan ku gaisa." Na ta ce, "Kai, abin da na ce haka nake nufi, zan yi yadda ka ce insha Allahu." Ya yi murmushi ce, "Na gode my love. Af, na manta ban tambaye ki ya gajiya ba na jiya." Hanna ta rufe fuska da tafuka hannunta ta ce, "Shi yasa na ga ya dace ka sha ruwan zafi da safen nan, saboda na ga ka gaji da yawa." Haisam ya harare ta ce, "Ni ne ma na gaji ba ke ba?" Ce, "A kai ka gaji mana. To gobe fa ruwan zafin nan ke zaki sha da kanki, ni zan tashi na ɗora, tunda na ga hakan. Ni zan ɗora, ke kuma ke zaki sha. Zan ga wadda zai kasa motsi da safe a cikinmu. Tausayinki nake ji ai." Ta yi dariya ta ce, Tausayi, to yi haƙuri da Allah, ni dai ba haka nake nufi ba." Bayan sun gama karin kumallo ne suka koma kan gado suka kwanta. Hanna na kwance kan ƙirjin Haisam tana shafawa a hankali, yayin da shi ko yake shafar gashinta ta gefen fuskanta zuwa wuyanta, suna hira mai daɗin gaske. Bacci ya sure su, kowannensu ya ɗora da mafarkin ɗan uwansa. Ba su tashi farka ba sai ƙarfe 2 saura kwata ana sallan azahar. Bayan sun yi wanka, sun caɓa ado, sun yi kwalliya, suka yi sallah, sai Haisam ya kama hannun amaryansa suka nufi ɓangaren Ramlat, wacce tuni ta sa an shirya musu abinci kala-kala, da yake ta san za su dinga cin abincin rana da na dare, saboda Hassan ya dakatar da kukun Hanna sai nan da sati 2 sannan za su zo su ci gaba ɗaya abinka da masu kada a zo a dame su, a rage musu wani jin daɗi na wani ɓangaren su. Ramlat na ganin su ta taso da fara'a da murnar ta, ta zo ta rungumi Hanna, ta rungumi Haisam, ta sumbaci kumatunsa ta ce, "Kun tashi lafiya?" Suka amsa mata da lafiya ƙalau. Ta kai su wajen katafaren teburin cin abinci mai ɗauke da nau'ikan girke-girke kala-kala, suna cin abinci, suna hira, suna tuntsirewa da dariya, kai zaka ce a gidan biki ne. Haisam ya iya surutu da hira, haka Ramlat ma ta iya magana. Hanna ce dai sai an yi da gaske take iya magana, tunda ba gwanar surutu ba ce. Tana jin su suna ta surutu da dariya, idan dariya ne na dariya kawai ta yi dariya, idan kuma Haisam ya yi mata tsiya sai Ramlat ta shiga mata tare da tiyata, ita ba za ta iya surutu ba sosai. Haka kuma tana ganin Haisam da Ramlat da wani kima da girma suke da shi a wajenta, don haka take jin nauyin ta shiga hiransu da zolaye-zolayen da suke yi. Da suka gama cin abinci suka koma kan kujerun falo suna kallo. Haisam da Ramlat suna doguwar kujera a zaune, Hanna na wata kujera a gefensu, suna kallon kaset ɗin bikin Hanna da Haisam na shagalin da aka yi. Waɗanda ɗan Asaralle da Boda da kuma 'yan police band suka cashe.
Ango da amarya ana kallon dallaro a tsakiyar fili yayin da aka suka ƙura wa junansu ido. Hanna na hawaye a kaset ɗin. Ramlat ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Soyayya." Haisam ya ɗan harare ta ce, "Me wani soyayya?" Ramlat ta tuntsire da dariya ta ce, "To me abin har da hawaye dan na ce soyayya wani abu ne? Ni fa cewa na yi soyayya, masoya na gani." Haisam ya murmushi ya ce, "Na san da magana a bakinki. Haba, sai ka ce me Ramlat, ke ce fa. Na san halin ki sarai." Ta dariya ta ce, "Da dai zan ce wani abu to, amma dai yanzu na fasa, tunda har ka sa haka a ranka zan ce wani abin." Haisam ya jawo hannunta ya murɗe ya ce, "Idan ko baki faɗa ba, ba zan sake hannun nan ba." Sannan ta yi murmushi ta ce, "Ya Haisam kenan, kar ka karya ta fa, kar kuma ka karya min antina." Ramlat ta ɗan yi ƙara ta ce, "Yallaɓai, kai haƙuri, sake ni haka zan faɗa maka." Ya sakar mata hannu ya ce, "To faɗa, ina sauraron ki." Ta gyara zama ta dube shi ta yi murmushi ta ce, "Kafin na faɗi abin da zan faɗa, don Allah zan yi muku ‘'yan tambayoyi, za ku amsa min?" Haisam ya ce, "Za mu amsa miki. Yaya za mu yi tunda Allah ya haɗa mu da ‘'yar jarida?" Ta juyo ta kalli Hanna ta ce, "Ke fa ƙanwata, idan na tambaye ki za ki bani amsa tsakani da Allah? Akwai abin da nake so in ji ne kafin in faɗi abin da ke raina." Hanna ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, "Me zai hana na baki amsa, antina? Zan baki amsar duk abin da na sani insha Allahu." Ramlat ta jawo lokon jikin center table ɗin ta ɗauko wani ɗan ƙaramin littafi da biro ta ce, "Yallaɓai, ta kanka zan fara tambayoyin." Ya gyara zama ya ce, "Ina jin ki, sharaɗi ɗaya, idan kika yi min karkatacciyar tambaya sai na murɗa miki hannunki." Ramlat ta yi dariya ta ce, "Na yadda. Tambaya ta farko ita ce, za ka iya gaya min yaushe ka fara son Hanna a zuciyarka?" Take Hanna ta ɗago kai ta juyo tana kallon Haisam, tana so ta ji amsar da zai bata. Haisam ya shiru tun ya murmusa ya murmushi ya ɗago kalli Hanna, juya ya kalli Ramlat ya ce, "Tun ranar da na fara ganin Hanna na ji ta kwanta min a raina a matsayin ‘yar yarinyar da ya kamata in taimakawa. A hankali kuma sai na ga tana da hankali, tana da hali na gari, kamar ladabi, biyayya, alkunya, tawakkali, haƙuri, sanin ya kamata, sanin darajar ɗan adam, tsafta, tausayi da dai sauran makamantansu. Sai na ji ta sake shiga raina, amma ba zan ce a lokacin soyayya nake mata ba saboda yarinya ce. A hankali kuma sai na ji Hanna ta hau wani matsayi a zuciyata wadda ya wuce na sabo, ya wuce kuma na zama. Idan na zauna tunaninta nake yi, haka kuma idan na hango wani abun ita nake tunawa. Haka na kasance koyaushe idan zama nake yi wanda ya wuce na saba, ya zamana idan tunani nake tunaninta zan yi haka, kuma idan ina hangowa ne to ita nake hangowa. Idan tunanin aure ne to ita nake tunani ta zama matata ta aure, sai in na hango Hanna. Daga nan kwakwalwata ta tantance min son Hanna nake yi, sai na danne a zuciyata na kasa furtawa saboda wasu dalilai nawa masu ƙarfi." Haisam da Hanna suka haɗa ido suka yi wa juna murmushi. Ramlat ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Na gode." Sai tambaya ta biyu. Hakan kakan tuna Hanna a zuciyarka kamar sau nawa a rana? Haisam ya ce, "Ko ina ganin Hanna ko bana tare da ita, ko yaushe ina tunaninta." Ramlat ta ce, "Ita kuma tsohuwar abokiyar zamanka, me matsayinta a zuciyarka tsakaninka da Allah?" Su duka ukun suka tuntsire da dariya. Haisam ya ce, "Ita Anti Ramlat ita ce ta farko. Bana ra'ayin soyayya, don ni har kunya nake ji idan aka ce ina da budurwa. Daga baya sai na ga lallai Anti Ramlat sona take da gaske, na ga ya kamata na aure ta. To akasin da aka samu ta bani haushi shine da na je na durƙusa har ƙasa ina roƙonta afuwa ta yi min izini na aure Hanna, ta ƙi amincewa. Shine ni ma na toshe sonta, na toshe hanyar walwala kamar yadda ta hana ni walwala da farin ciki nema. Wannan shine dalilin da ya sa nema kamar yadda ta hana ni, ni ma na hana ta." Su duka suka sake tuntsirewa da dariya. Ramlat ta ce, "To da fatan yanzu an buɗe mata hanyar walwalan tunda ta buɗe maka ita ma."
Bai dariya ya ce, "Ai tuntuni zancen da ake yi yanzu babu matsala, ina son ta sosai a raina." Ramlat ta yi ajiyar zuciya ta ce, "To Allah ya sa haka ne, amin." Ta fara rubuce-rubuce a jikin takardar da ke hannunta, can ta ɗago ta dubi Hanna ta ce, "Na zo gare ki ƙanwata, shin yaushe kika fara jin son mijinki Haisam?" Haisam ya zura mata ido ƙeƙam yana kallonta. Hanna ta gyara zama ta yi murmushi ta ce, "Ya Haisam dai wani muhimmin mutum ne a rayuwata, tamkar ɗan jariri wadda ya buɗe ido, dama wacce ya kamata ya fara sani a duniya ita ce mahaifiyarsa. To haka na kasance na buɗe ido sanda na fara sanin me rayuwa, ya Haisam na fara sani, don haka shine wadda na saba da shi. Da na fara sanin me so kuma sai tsuntsun so ya tashi ya faɗa kansa. Na kasance ko da yaushe shine a raina." Murmushi kawai Haisam yayi. Ramlat ta ce, "Haka ne, na gode ƙanwata." Ta sake yin rubuce-rubucenta, daga ƙarshe ta rufe littafin ta ajiye gefe ɗaya, ta ɗago ta dube su ta ce, "Dalilin da ya sa na muku wannan tambayoyi shine akwai wani shiri da nake shiryawa a zuciyata. In har mijina ya bani izini, ina so in faɗakar da matasa da samari da 'yan mata game da soyayya, saboda ni a rayuwana, a zamana da ku, na koyi darussa da dama akan wannan lamari da labarin ku." Haisam ya ce, "Ki faɗakar mana, ina ji, amma a ina za ki faɗakar?" Ramlat ta nisa ta ce, "A matsayina na wacce na karanci harkar yaɗa labarai, ko kuma in ce 'yar jarida a gidan rediyo, a nan nake so in faɗakar." Haisam ya girgiza kai ce, "Ba zan yadda wani ƙato ya dinga jiya min muryar zazzakar matata ba." Na ta ce, "Ba shi da aibu don mace ta yi aiki a gidan rediyo." Ramlat ta ce, "Yauwa ƙanwata, faɗa masa. Ni ba ma'aikaciya ba ce, kuma ni ba aiki na ce zan yi ba, kawai sati sau ɗaya zan yi shiri na, kuma ni zan ɗauki nauyin shirin." Haisam ya ce, "To me shirin? Sai cewa kike shirin, ki faɗa min me za ki ce a can, kuma ya shirin zai kasance, sannan kuma ya sunan shirin?" Ramlat ta yi dariya ta ce, "Ni zan faɗakar ne akan harkan soyayya. Mecece soyayya, kuma yaya ake yin ta, kuma da wa da wa ya kamata ya yi soyayya?" Haisam ya ce, "Sunan shirin kenan, da wa da wa ya kamata ya yi soyayya?" Ramlat ta ce, "Kai, ka cika tambaya, sai na yi tunani tukun zan san sunan shirin da zan sa. Kanwata, za ki zaɓa min sunan da ya dace in sa wa shirin?" Ta tambayi Hanna. Hanna ta yi dariya ta ce, "Anti na, ki sa wa shirin ɗin suna Soyayya Gaskiya Ce." Haisam da Ramlat suka haɗa baki suka ce, "Soyayya Gaskiya Ce." Ramlat ta ce, "Gaskiya sunan yayi, haka zan sa masa. Ƙanwata, kin ce wani abu, ke ma ina fatan za ki tallafa min domin shirin ya yi farin jini wajen bugo min waya da ba da shawarwari a Freedom Radio. Zan yi shirin insha Allahu. In yallaɓai ya bar ni a nan nake so, kaga ita ma ƙanwata Hanna sai ta rubuta JAMB wannan shekaran ta karɓo result ɗinta, za ta shiga BUK. Ni kuma ina 'yan shirye-shirye na na gidan rediyo, don ni ina bala'in sha'awar yin aiki a gidan rediyo ko talabijin tun ina yarinya, don haka ne ma na karanci mass communication. Ke fa Hanna, me kike sha'awar karanta?" Ta yi murmushi ta ce, "Ni da nake science, da nake karatu na science nake a secondary school, ina sha'awar in karanci medicine. Ni na fi sha'awar medicine ko kuma biochemistry." Haisam ya dube su dukansu ya tura hula ƙeya ya ce, "To ai sai ku gama shawarwarin ku, ina jin ku, ba sai na bar ku za ku yi ba, sai ku yi mu gani." Ramlat ta ce, "Ta haba yallaɓai, kar ka yi mana haka ma, sai ka ce wani mutumin can ƙauye, kamar wani tsoho kake ƙoƙarin hana matanka karatu da aikin da zai amfani jama'a. Kaga yanzu kamata ya ce ƙarshen wata kai da amaryarka ku tafi honeymoon zuwa ƙasashen da kuke buƙata, ku yi wata guda a can. Ni kuma kafin ku dawo na fara shiri na a Freedom." Haisam ya ce, "To uwar tsari, sai ki tsara mana tafiyan, wace ƙasar za mu je da wace ƙasar?" Ramlat ta ce, "Kaga dai da farko ku fara zuwa Dubai, daga can kuma sai ku wuce London ku huta sosai. Daga nan sai ku yi Amerika da Germany. Kun bar Amerika ku yi Germany, daga can sai ku wuce Saudiya. In kuka yi aikin hajji, Tunda lokacin aikin hajji ya kusa, dama saura kaɗan, ina ganin nan da wata 2 ne, sai ku je ku zagayo ku dawo. Haisam ya dube ta, ya dubi Hanne ya ce, haka ne ya miki? Anna ta murmushi ta ce, ya min, tunda haka ya yi wa antina, ba ni da zaɓi, duk abin da ta ce na amince. Taɓi, haka za a yi yallaɓai, ni kuma sai a bar ni in fara shirin na a gidan rediyo duk sati. Mai dariya ya ce, na ga kin damu da wannan shirin naki, zan bar ki ki je ki in Allah ya taimaka. Idan kin fara sai da fom, an fara sai da fom ɗin jan, ki saya wa Hanna idan lokacin ba ma nan. Kafin mu tafi zan je ka zaure, zan karɓo mata sakamakon jarabawarta. Ki cike mata fom ɗin ta zo ta zana jarabawa sai ta shiga BUK, shikenan kusa sakar min marata in huce, ko zan wuce ko? Suka haɗa baki dukansu suka ce mun gode. Murna ce ta lulluɓe su dukansu, musamman Hanna da take ta nanata sunan ƙasashen nan a zuciyarta, Dubai, London, Amerika da kuma Makka. Lallai kam wa ya ga Hanna a Turai? Har aikin hajji zan yi? Yadda Hanna take so ta je Makka, sai gashi ko sati bata yi ba a gidan miji an biya mata Makka. Sai hamdala ta godiya ga Allah a zuciyarta. La'asar na yi dukkaninsu suka tashi suka yi alwala suka yi sallar jam'i, a nan suka ci abinci da hiransu suna kallon talabijin har suka wuce teburin abinci na dare. A nan Ramlat ta raka su ɓangaren su, Hanna ta yi musu ta mata sai da safe ta dawo nata ɓangaren. Tana mamakin irin wannan kirki na kishiyarta Ramlat. Ashe yanzu akwai kishiyoyi irin su Ramlat a duniyan nan da suke zaune da zuciya ɗaya, suke binta da wasa da dariya. Hakika na yi dace da miji da kishiya ta gari, Hanna ta faɗi haka a zuciyarta. Babu ɓacin rai a zuciyar Hanna a yanzu sai farin ciki. In ta waiga ta ga haka Allah yake ikonsa, sai kawai ta ƙara jaddada ƙarfin mulkinsa da girmamawa a gare sa. Kwanan Haisam 10 a ɗakin Hanna kamar yadda Ramlat ta amince masa yayi. Haisam da amaryarsa Hanna sun tantare sun ci amarci a cikin kwana 10 nan, sun faranta wa juna rai. Zan fa iya ce sun yi irin son da suke so su yi wa junansu, sun huta abinsu. Bayan sun idar da sallar isha'i sun wuce kan teburin cin abinci, sun ci sun ƙoshi kamar yadda suke yi kullum a ɓangaren Ramlat. Sai Haisam ya ce, to taso mu je su gaida sai hajiyarsa. Haisam ne yake tuƙawa, Ramlat sai ta zauna a gidan gaba tunda ita ce za ta karɓi kwanan a daren yau. Hanna ta zauna kujeran baya suna ta hira wasa da dariya. A hanya suka iso. Bayan sun isa gidan su Haisam, hajiyar Haisam ta yi matuƙar farin ciki da ta ga ɗanta da matansa suna zaune lafiya cikin farin ciki. Hankalin Haisam a kwance, ita ma sai ta taya shi farin ciki. Hanna da Ramlat suka durƙusa gaba ɗayansu suka gaida sirkan nasu, suka gaishe su cikin ladabi da biyayya. Ta amsa musu cikin fara'a game da ya musu ‘'yan nasihohi akan su ci gaba da zama lafiya kamar yadda suka saba. Kada su yadda ‘'yan ziga da sauran ƙawaye ‘'yan bani na iya su raba su. Su toshe kunnuwansu, su rufe idanuwansu, ba ruwansu da wasu mutane suna da baƙin ciki, ba su so su ga ana zaman lafiya. Ta ci gaba da yi musu nasiha tare da cewar zaman lafiyarsu shine farin cikin ɗanta Haisam, farin cikin Haisam kuma shine kwanciyar hankalinta. Daga ƙarshe ta yi musu godiya da fatan alheri. Lemuna dai da kayan shaye-shaye da suna kala-kala ta sa musu, masu aiki suka kawo musu. Bayan sun sha suna hira, Haisam ya ce su taso su tafi. Har bakin ƙofa hajiyar Haisam ta rako su tana yi musu addu'a tare da fatan alkhairi, sannan ta musu sai da safe ta koma gida. Suka shiga mota suka tafi gidan ya Habib suka nufa da yake a Hotoro GRA. Suka ɗungumi suka shige ɗaki gurin dan ya Habib baya gida, amma matarsa Hidaya tana nan. Ta tare su da fara'a ta rungumi amaryanta Ramlat suka shiga ɗaki. Hanna da Haisam suka zauna a falo suna kallon talabijin da ke kunne. ‘'Ya'yan ya Habib guda biyu, Zakar da Nana, suka zo wajen Hanna da Haisam suna taya su hira. Ramlat da Hidaya suna cikin ɗaki a zazzaune gefen gado. Hidaya ta ce, kin san me yasa na jawo ki nan na ce mu keɓe? To ni ba wani abu bane illa dai ni da su Aisha Sulai da Hauwa Muhammad muka ga ya dace mu yi miki nasiha. Wallahi Ramlat kin ba mu mamaki, duk wannan zafin naki ashe na banza ne.
Ina bakin naki yake da masifar ki har kika yadda kika zama baiwa kuma 'yar kallo saboda wata yarinya 'yar ƙauye, ga ta za ta ƙwace miki miji. Ramla ta yi ajiyar zuciya ta ce, har mitin kuka shiga a kaina kenan ke da su Hawa Muhammad. Hidaya ta ce, eh mana, daman jibi muke shirin za mu haɗu mu je gidan Aisha Sule, sai mu je gidan ki don mu miki faɗa. Gaskiya abin nan ba zai yiwu ba, muna gani a cuci ƙaurenmu a ƙwace miki miji, ba zai yiwu ba. Wallahi wannan 'yar buzuwar da kike gani kina wani ƙara wayar mata da kai, sai ta ƙwace miki miji ta mamaye gidan kin zama 'yar kallo. Ramlat ta ce, haba Hidaya, yanzu ke da kanki kike faɗa mini irin wannan magana? Bayan kin ga duk tashin hankalin da Haisam ya shiga da shi da iyayensa da kuma danginsa, dangina, iyayena gaba ɗaya sanadiyar raba shi da Hanna. A gaban idona da bayan idona babu surutun da ba a mini ba. Akan na nana cewa Haisam na hana shi ya auri wacce yake so. To ai ni ma gashi ban samu soyayyar da nake so ba. Yanzu Allah ya amshi addu'ata, ya kuma yaye mini tashin hankali da kishi, ya cusa min ƙaunar mijina, ya cusa min ƙaunar Hanna. Muna zaune ƙalau ni da ita da mijina kamar wace ko wace. Yanzu Hidaya, ba za ku taya ni da addu'a da fatan alheri Allah ya ƙarasa sa min juriya da ci gaba da samun zaman lafiya ne da abokan zamana ba? Sai ma ku bi ni da wata shawaran banza. Ramlat rufe bakinta sai suka ji muryar Haisam ya leƙo yana cewa, to kuskus ɗin da kuke ya isa haka, ki fito mu tafi, ko kuma ku fito mu hiran gaba ɗaya. Hidaya, haka ake karɓan baƙi? Hanna baƙuwa ce, sai ki ja 'yar gida ki tafi ki bar baƙuwa a waje. Bayan kawo ta na yi ita ma ta ga dangi. Hidaya da Ramlat suka yi waje, Ramlat tana dariya ta ce, ku yi haƙuri. Ina kallon kayan jaririn da ta siyo ne, ka san ta kusa haihuwa. Hidaya ta taɓe baki ta ce, wa ya ga baƙuwa? Ni nan da ka ganni nan ba na maraba da zuwan amarya, ko ba tawa ba ce, balle abin da ya Ramlat ai shi yayi ne. Haisam ya harare ta ya ce, ban gane ba. Hidaya ta ce, haka zaka ce mana, wannan baƙuwar da kake cewa na yi ba na maraba da zuwanta ne. Allah bai sa min son amare ba, me za a yi da su? Su shiga gida su tarar da mace da 'ya'yanta su yi kane-kane su ƙwace mata miji, idan ba a yi sa'a ba ma sai su fitar da ita. Ni Ramlat na sani, sai kai duk wata baƙuwa ban santa ba. Ramlat ta ji wani irin yar a jikinta, nauyi da kunya ya rufe ta. Ta yi sauri ta katse hiran ta ce, Hanna, ƙanwar mu ce, bari in ɗauko mata lemu. Ta yunƙura za ta tashi, Haisam ya sa hannu ya dakatar da ita. Bar shi kawai, babu komai, ba sai kin ɗauko mata ba, tunda matar gidan ba za ta ɗauko mata ba, ke ba za ki ɗauko ba. Hanna ba baƙuwa ba ce, tashi mu tafi, za mu tafi inda ake neman ta, inda ake son ta. Hanna ta sunkuyar da kai ƙasa, jikinta duk ya yi sanyi ƙalau. Hidaya ta sake yatsa na fuska ta ce, lallai Ramlat, sannu da ƙoƙari, irin wannan rawar kai haka mijinki yake akan amaryarsa, ‘yar gwal ce ita, shikenan ba za a ɓata mata ba. Hanna ta yi wuf ta fice da sauri ta nufi wajen mota, yayin da gabanta ya hau faɗuwa da fargabar kada Hidaya ta zuga Ramlat ta canja musu yanayin zamansu. In har Ramlat ta canza daga halin da take, lallai Hanna za ta shiga halin ƙunci muddin suka shiga tsiya-tsiya da Ramlat. Hawaye ya zubo shar a idanun Hanna, ta jingina da jikin mota tana hawaye. Haisam ya tsaya yana kallon Hidaya, haushinta yake ji, ya tuno kalmar da zai faɗa mata wadda zai girgiza ta. Kawai girgiza kai ya juya ya dubi Ramlat ya ce, ita ma ta yi tagumi a zaune, ranta ya gama ɓaci saboda abin da ƙanwarta ta yi, abin da ƙawarta ta yi wa kishiyarta. Ya yi ajiyar zuciya ce, Ramlat, kin ji abin da Hajiya ta faɗa, kin ji kuma abin da ta faɗa muku. Ki kula, ki kiyaye, ki toshe kunnuwanki saboda 'yan gulma, matsiyatan ƙawaye, 'yan bani na iya, waɗanda suke neman tada fitina, 'yan neman kar a zauna lafiya. Zan so ki amfani da hankali da tunani.
Ki yi yaƙi da zuciyarki, ki yi watsi da tsinannun ƙawaye da ake suke cusawa zuciyarki, musamman ma banzaye marasa hankali da ilimi, masu shawarwarin da ba zai amfane ki ba sai dai halaka. Gaskiya Hidaya, ba Hanna kika wulaƙanta ba, ni kika wulaƙanta. Hanna bata san hanyar gidanki ba, ni na kawo ta. Kuma bata auro kanta ba, ni na auro ta, na zo na haɗa ta da Ramlat. Ban ji daɗin abin da kika min ba. Ko ya Habib ba zai min irin wannan wulaƙancin ba. Haka kuma ko shi min wannan wulaƙanci zan faɗa masa. Ba zan sake takowa gidansa ba har abada, balle kuma Hanna ta zo. Amma yanzu tunda ba shi ya mini haka ba, na haƙura. Ba zan ce na daina zuwa gidansa ba tunda ɗan uwana ne. Ban daina zuwa kwata-kwata ba, da shi dan shi nake zuwa gidan nan ba dan ke ba. Na gode da abin da kika min, sai an jima. Ransa a ɓace miƙe ya fita a fusace abinsa. Ramlat ta ƙagu da ƙarfi, ta yi ƙugi da ƙarfi cikin fushi ta ce, "Hidaya, ni za ki yi wa haka? Me yasa kika min haka, Hidaya? Ya kike so na yi da rayuwata?" Hidaya ta taɓe baki ta ce, "Da Allah tashi banziya wuya kawai. Ke ma ɓacin ran kike dan na yi wa kishiyar ki wulaƙanci? Ni Ramlat kin bani mamaki wallahi. Duk yadda aka yi wannan amaryar taki ta shanye ki." Ta sa hannu za ta riƙo Ramlat.